Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Abin da ke cikin zuciya na marubuciya Hafsat Rano, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Idan kun yi waya, ki tambaye shi ko akwai baƙon da yake expecting, don yadda ƙasar nan tamu ta lalace, gashi kiwon mutum ake yi ba dabba ba. Malama, kar ki tsorata ni, babu abin da zai faru, tsarguwa kawai kika yi dalla. To Allah ya sa, ta ce tana dariya. Ganin yadda Amra ta nuna alamun tsoro sai ta kauda maganar suka shiga wata, amma ƙasan zuciyarta sai ta ji ta kasa aminta da mutanen da ta gani ɗazun. Addu'a ta yi kawai ba tare da ta sake ɗaga maganar ba, don yadda Amra ta nuna ta tsorata, kar ta ƙara tsorata ta. Ganin Azara ta taho ya sa suka shiga kicin a tare suka girka noodles suka ci a kicin ɗin, sannan suka dawo falon. Suka ci gaba da kallo suna hira. Lokaci-lokaci Amra na kiran wayar Sultan amma switch off. Da ta ga haka sai ta dinga tura masa message duk sanda ta kira, ta san idan ya kunna dole zai gani. Addu'a ta bi shi da shi suka ci gaba da hira da Afra. Amma ƙasan zuciyarta babu daɗi, tana tunani da fatan Allah ya tsare shi ya kai shi lafiya ya kuma ba shi nasara a abin da ya saka a gaba. Daga nesa ya hange shi tsaye yana ɗan dube-dube, ya tsaida mai napep ɗin ya biya shi, sannan ya fito yana gyara zaman jakar da ke rataye a kafaɗarsa. Ya nufi inda yake, tun kafin ya ƙarasa ya gan shi ya saurin tahowa suka haɗu a hanya. Kallon tsanaki Sultan ya masa kaɗan sannan ya miƙa masa hannu suka gaisa. Yana karantar yanayinsa cike da nazarin abubuwa da dama a tattare da shi. Na farko yanayin shigarsa, sai kuma yanayin da fuskarsa take ciki wacce ta sake saka Sultan ɗin cikin wani yanayi na tunani. "Mu je ko?" Ya ce bayan ya ɗan kalli agogo samfurin Apple da ke hannunsa. Har ya fara tafiya sai ya tsaya. "Musa ko?" "Eh, Musa ranka ya daɗe." Jinjina kansa ya yi kaɗan. "Kai ne jagoran tafiyar ba ni ba, kai ya kamata ka shiga gaba." "Haka ne, bismillah." Ya ce yana nufar wata baƙar mota. Dakatawa Sultan ya da binsa ya ce, "Ba na tunanin zuwan mu a motar gida zai taimaka wa abin da za mu je yi." "Tabbas ba zai taimaka ba. Dama iyakar mararrabar za mu, idan ya so sai mu ƙarasa daga can." Jinjina kai ya kaɗan sannan ya bi shi ya shiga motar, shi kuma ya ja suka tafi. Tafiya ce mai matuƙar nisa wadda tun Sultan na duba dukkanin bayanan da ya tattara har ya haƙura ya dangana da kallon hanyar yana sake lafewa a jikin motar da babu abin da yake tashi a cikinta. Sai ƙarar na'urar sanyaya waje. La'asar sakaliya suka isa inda Musan ya ce. Ya gangara gefen wata 'yar ƙaramar hanya zuwa wani madaidaicin gida wanda ya zama kamar shi kaɗai ne a wajen. Shi dai Sultan bai ce komai ba, yana bin komai da ido. "Yallaɓai, ina ɗan zuwa don Allah." Da kaya amsa masa ya fita da sauri ya shiga gidan. Jim kaɗan suka fito da wasu mutane su uku. Suna magana har suka ƙaraso wajen motar. Ganin haka ya sa Sultan buɗe ƙofar ya fito. "Barka da zuwa," suka faɗa a tare, har suna ɗan risinawa. "Ranka ya daɗe, wannan shine za mu ba shi ajiyar motar. Waɗannan kuma su za su ɗauke mu har masarautar Saji idan Allah ya yarda. Allah ya kai mu lafiya," kawai ya ce. Babura ne guda biyu, Sultan ya hau ɗaya, Musa ma ya hau ɗaya, suka ɗauki hanyar masarautar Saji. Gabanin magariba suka isa, sai dai yadda harabar babbar masarautar ke cike da wasu irin manyan fitilu masu hasken gaske, ya sa wajen ya zama kamar rana. Daga can gefe suka sauke su, sannan suka nufi wata hanya daban suka bar Sultan da Musa a tsaye. Da ido Sultan ya shiga bin babbar masarautar wadda take da faɗin ƙasa sosai. Ga wasu manya-manyan bishiyu masu kyau da suka ƙara ƙawata wajen. Girmanta ya kai girman wani garin. Gidaje ne daga kowane ɓangare nata wanda ya kasance an musu ado da irin adon da ake ma gidan sarauta. Tun kafin su ƙaraso masarautar ya lura da yadda tsari da kyau da Allah ya bawa garin na Saji. Babban birni ne cikin manyan birane wanda kai tsaye zaka kira shi da lamba ɗaya in dai akan kyau da tsari ne. Hankalinsa ne ya dawo kan masu tsaron masarautar wanda aƙalla sun tasamma su 30. Kowannensu babu annuri a fuskarsa, zagaye suke kawai kamar mayunwatan zaki. Masu farautar neman abin da za su ci, amma idan aka yi la'akari da dalilin da ya sa aka sake baza su a wajen, za ka san cewa dole ne su jajirce don kuskure ɗaya za su yi, komai ya lalace. "Kar ka yi magana, duk abin da za su ce ka yi shiru, mun riga mun tsara komai." Musa ya raɗa masa a kunne sannan ya gaba, shi kuma Sultan ya bi shi suka nufi babbar ƙofar da za ta sada ka da cikin masarautar.
Kamar mutum mutumi haka Sultan ya shiga bin sa, yana jin kamar jinin jikinsa na tsitsinkewa. Yana bin hanyar da ba ita aka tanada masa domin bi ba. Wani irin sakayo yake jin sa, irin abin da bai taɓa ji ba sai sau biyu. Na farko a asibiti wata rana da MD ya kira shi, sai kuma a Canada. Sai kuma yau da yake jin kamar ma har wani sanyi-sanyi yake ji na ratsa shi. Ko kuma a ce an ɗauko ƙanƙara a ɗora masa a jiki, a kuma zo a rufe ta da babban mayafi. Har suka ƙarasa inda za su ɗin bai iya sake fahimtar komai ba. Yana jin sanda Musa yake magana da wani da ke can gefe shi kaɗai, sai kuma ya ga ya taso sun sake bin sa har zuwa wajen wasu su uku su ma. Sannan suka je wajen wasu, a nan suka ɗan ɓata lokaci, sai kawai ya ga an buɗe musu ƙofar an ce su shiga. Kallon Musa ya ga baya kallonsa, sai ma saka kansa da ya yi suka shiga takawa cikin masarautar. Wanda yake jin duk wani takun da zai yana amsawa a dukkan gaɓoɓinsa. Tafiya suka shiga yi da ɗan sauri, duk da hakan bai bari abu ɗaya na daga masarautar ya tsere masa ba. Ya bi komai yadda ya kamata, ya kuma karanci wani abu kaɗan daga cikin yadda mutanen masarautar suke al'amuransu. Wanda kallo ɗaya za ka yi musu ka gane ba su da maraba da bayi, wanda tsantsar wahala da rashin walwala ya yi ma katutu. A wata ƙofar katako suka tsaya, wani da Sultan ya lura da yanayin yadda yake abubuwa da sauri da sauri. Ya yi saurin buɗe musu suka kutsa kai ciki, sannan ya ja ƙofar ya rufe. Yana sauke da nauyin ajiyar zuciya kana ya bar wajen, bayan ya tabbatar da babu wanda ya gansu. Hannunsa a goye a bayansa yana kaiwa da komowa tsakanin ɗakin, daga can gefe wasu ne a durƙushe kansa a ƙasa. Ɗakin ya yi shiru, dukkaninsu suna jiran su ji abin da sarkin zai ce. Tsawon lokaci bai ce komai ba sai ɗan siririn tsaki da yake ta ja a hankali a hankali. Sun cire rai da zai ce wani abu, sai kuma ya koma da baya ya hau kan karagarsa, sannan ya ce cikin kaushin murya: "Idan har abin da muke tunani zai shigo cikin masarautar nan a gobe, ya zama dole mu tabbatar da zuwansa hannu. Duk da ba mu da ikon ganin ko menene ko waye, sai dai jikina na bani wani gagarumin abu ne ke tunkaro mu. Na haka ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin mun kare martabar abin da muka daɗe kafin mu same shi. Ya zama dole ne kowa a cikinku ya zama a cikin shiri ba na wasa ba, don ba mu san wane shiri suka yi a kanmu ba." "An gama, ranka ya daɗe," suka haɗa baki wajen faɗa. Wani daga ciki ya duka kaɗan sannan ya ce, "A duban da na yi ɗazu sai na ga abin na kusa da mu sosai. Kusan da nake jin tsoron kar mu sakankance su shammace mu, ina ganin ya kamata a sake dubawa." Babban ya yi karab da sauri ya ce, "Kana nufin abin da na gani a kan zuwan nasu gobe ba daidai ba ne? Ko kana nufin ban san aikin da nake ba ne?" Ya ƙarashe a ɗan hasale. "Ba ina nufin haka ba ne, sai dai ya isa." Sarki ya dakatar da su, yanzu ba lokacin musu ba ne ko nuna wani ya fi wani, lokaci ne na aiki babba. Aikin da ya fi wanda kuka yi a baya, ruwanku ne ku bar komai ya lalace. Tuba muke, ranka ya daɗe. Fuhu ya tashi ya shige ciki ya bar su zaune, a hankali duk suka fice ɗaya bayan ɗaya cikin shigarsu ta kowane lokaci idan za su zo ziyarar sarkin. Ƙarewa ɗakin kallo Sultan ya yi, babu komai sai wata tabarma daga gefe, sai tarin wasu kaya daga ɗayan ɓangaren ɗakin. Sai dai akwai banɗaki ƙarami a manne a ciki. Da sauri ya sauke jakarsa ya nufi ƙofar bayan ya tabbatar da hasashen shi. Alwala ya ɗauro saboda ya samu ya sallar da ta tsere masa. Yana fitowa Musa ma ya shiga ya alwala shi ma. Sultan ya ja su suka rama sallolin da suka tsere musu, sannan suka yi isha'i wadda ake yi a daidai lokacin. Pad ɗinsa ya ciro ya buɗe yana duba saƙonnin da Amra ta turo masa akan ta kira shi a kashe. Dan kashe ta yi gaba ɗaya, murmushi ya mai kyau sannan ya tura mata reply few lines masu ma'ana. Kafin ta yi reply ya mai da wayar flight mode saboda baya son ta kira shi ta masa tambayar da ba shi da amsar ta shi ma. Suna nan zaune wanda ya rako su ya sake shigowa ya ajiye musu kwanon abinci guda biyu, kowa a gabansa. Ya rusuna sosai wajen bawa Sultan, wanda har ya so ya bawa Sultan ɗin mamakin yadda suke girmama shi duk da bai san dalili ba. Bai ma kuma san me Madaki da wannan amintaccen yaron nasa Musa suke shiryawa a kansa ba. Ya riga dai ya gama shirinsa, shi ma lokaci yake jira ya aiwatar da komai, amma kafin nan zai ci gaba da bin sa a yadda suka yi nasu tsarin. Assalamu alaikum. Sallama ya masa, tashi ya yi maimakon ya ci abincin da aka ajiye masa sai ya buɗe jakarsa ya ɗauko kek da fresh milk ya sha kaɗan.
Abincin Musa ya ɗauka ya ci sosai yana kallon sa. Da ya ga ya cinye tas, sai ya tura masa nasan gabansa ya ce, "Ba ci zan yi ba." Murmushi Musa ya ja kwanon gabansa, ƙara cin kusan rabi ya sannan ya kora da ruwa, sannan ya yi hamdala. Duk Sultan na hankalce da shi, sai da ya ga ya gama ya mai da komai gefe ya gyara zama ya ce, "Musa, ina so zan tambaye ka." Allah ya sa na sani, ya amsa da sauri yana tattara hankalinsa gaba ɗaya wajensa. Wane shiri kuka kai da Madaki? Me kuka tsara akan abin da ya kawo mu? Allah ya taimake ka. Da farko dai za mu ci gaba da zama a nan ne kwana 3 zuwa sati. Zuwa dai sanda mai martaba zai yi wata tafiya da aka tabbatar mana da cikin satin nan ce, idan ya so daga nan sai mu yi abin da ya kawo mu mu fice. Idan har haka ne, me yasa kai ba za ka iya ɗauko masa abin da yake so ɗin ba, sai ni dole? Saboda kai kaɗai ne za ka iya, Musa ya amsa masa kai tsaye. Shiru Sultan ya yi yana tattare maganar waje ɗaya, sai kawai ya tashi ya shiga zagaye ɗakin yana jin lallai akwai wani ƙulli da Madaki ya shirya masa. Amfani zai yi da shi ya cimma wani burinsa. Ba zai taɓa bari su yi wasa da rayuwarsa ba. Zai kuma nuna masa shi ma namijin duniya ne, zai ba su mamaki. Idan har ya gama binciken da yake a kan komai, ya gano akasin yadda suka zo masa. Zai fara da kurkukun nan, daga nan kuma zai ɗauko abin da ya ce masa ya ɗauko, sai dai ba zai ba shi kai tsaye ba. Shi ma zai buga nasa wasan ne daidai da yadda ya dace. Daren ranar bai wani baccin kirki ba, a kusan zaune ya ƙarasa kwanan, ya saƙa wannan ya kwance wannan. Ganin lokaci ya ja sosai ya sa kawai ya ƙarasa raya daren yana addu'ar Allah ya yanke masa wahalar neman iyayensa da yake, ya kawo masa komai a cikin sauƙi. Ɗakin mama ta ƙwanƙwasa, yana kwance da wani littafi a hannunsa, jikinsa ya ɗan yi ƙarfi sai abin da ba a rasa ba. Tashi ya ɗaura jallabiya a kan gajeren wandonsa sannan ya buɗe. Tire ne a hannunta, da sauri ya miƙa hannu zai karɓa. "Mama, ba kya gajiya? Ya jikin naka?" Ta ce bayan ta ratsa ta gefensa ta wuce ciki. Bin bayan ta ya zauna a gefenta. "Na samu sauƙi ai, masha Allah, Allah ya ƙaro sauƙin, amin mamanmu. Kai da wani da Sultan, karɓi maza cinye." Ta miƙa masa plate ɗin tana share zance. Hannu ya sa ya karɓa ya ajiye a gefe ya ce, "Mama." "Na'am." "Dan Allah ki daina ganin laifin Sultan akan abin da ya faru. Sultan ya yi iya ƙoƙarinsa wajen ɓoye min halin da suke ciki. Da yake Allah ya ƙaddaro ita ɗin matarsa ce, sai ya sa na ji komai da kunne na, kuma na yi alƙawarin cika masa burinsa kamar yadda ya yi ƙoƙarin cika min nawa." To, baban 'yan tsari, ni ba na son maganar nan ma, ka ci abinci kar ya yi sanyi. Sai ta tashi ta hanyar fita tana sababi. Ka bi ka damu kanka akan wanda bai damu da kai ba, kana ganin tun da ya sa kafa ya fice daga gidan nan ranar da aka ɗaura aurenka, ka sake ganin sa ko ya kira ka ya ji halin da kake ciki? Mama, please Safwan, ba na son zancen nan. Shikenan mama, Allah ya baki haƙuri. Ya fi, ka ci abincinka, ka gyara jikinka, Mubarak ma ya zo neman ka ɗazun kana bacci. Zan fito idan na gama. Yauwa, ta ce sannan ta ja masa ƙofar, girgiza kansa ya soma cin abincin a hankali. Su wajen uku ne a zaune a gabansa, kansa a ƙasa yana duba wata takarda. Murmushi ya bayan ya gama ya ɗago yana miƙawa ɗaya daga cikinsu. Yaro bai san wuta ba sai ya taka. Ya ce yana tuntsirewa da dariya, "Kar ku damu da komai. Ban fito ba sai da na shirya, ba kuma zan yi wasa da damar da na samu ba. Za mu yi amfani da abin da muka san zai yi saurin miƙa wuya, saboda haka yanzu aikin ya rage naku. Komai yana cikin bayanan da na tura muku kwanan baya, har da adres da komai, kamar yadda yake bincike da zaƙulo komai a kanmu. Haka mu ma za mu yi nasa, duk da mun san kusan komai a kansa sai ɗan abin da ba a rasa ba. Ya za a yi da yaron nan Muhammad, tunda har yanzu babu labarin mahaifiyarsu? Zuwa yanzu ban yi tunani a kansa ba, amma shi ma zai mana amfani sosai wajen kama Sultan a hannu. Saboda haka yanzu mu bar komai a yadda yake, ku fara aikin da yake gabanmu yanzu. Shi kenan an gama. Ku tabbata ba a samu wata matsala ba, ba za a samu ba. Shi kenan, duk yadda aka yi sai mu yi waya. Suna kwance wajen ƙarfe 1 na dare, Amra ta daɗe da bacci. Ita kuma Afra tana kwance tana danna wayarta. Shiru, babu sound ɗin komai, sai ta fara jin kamar motsi kaɗan-kaɗan. Daina abin da take ta yi.
Ta sake kasa kunnenta, da gaske motsin ne, amma ta wajen bayan ɗakin. Matsawa ce kaɗan ta maƙale jikin Amra, tsoro na cika ta. An daɗe tana jin motsin kafin ta daina ji. Da ƙyar ta samu ranar ta yi bacci saboda tsoro. Da safe suka tashi normal, bata cewa Amra komai ba. Suka yi breakfast, suka zauna zaman kallon wani series film wanda ya ɗauki hankalinsu sosai. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.